Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Rai da Ajali na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Boka Rohan ya ci gaba da ba su Sahi labari cewa, ni da ɗan uwana Shirem mun ziyarci ƙasar Farisa domin mu yi bauta ga babban gunki Rawan. A wannan lokaci mutane ne sama da miliyan 40 sun taru a ƙasar Farisa domin su yi wannan bauta. Mu ma mun kasance a cikin wannan dandazon jama'a, sai da aka gabatar da waƙoƙi da kiɗe-kiɗe, sai malamin gidan bautan ya fara jawabi cewa, ya ku taron mutane masu ziyara ga gunki Rawan, ku shirya faɗan buƙatunku domin za a gabato da babban gunki Rawan. Kawai sai aka buɗe wanjan labule, wani haske mai tsananin gaske ya bayyana, ya haske duk wanda ke a wannan wuri na bauta. Take jama'a suka ɗauki ihu gami da kiran sunan gunki Rawan. Take wasu ƙatti sama da 4,000 suka gabato da rusheshen gunkin mai siffan gwaggon biri, girmansa ya fi ƙarfin tunanin mai tunani. Hannunsa ɗaya yana riƙe da wani zabgegen gatari, na damar kuma yana riƙe da wani na markeken garkuwa, idanunsa na haske, wani farin hayaƙi na fita a bakinsa. Tabɗijam. Ai ko da jama'a suka ga babban gunki Rawan a gabansu, sai shauƙi ya kama su baki ɗaya, suka mai da hankalinsu gare shi. A tare jama'a suka yi gaisuwa domin gaisuwa ga gunki Rawan. To a lokacin ne kuma gunki ya hangame bakinsa ya feso wata koriyar wuta mai ruruwa, wutar ta riƙa ƙone mutane, nan fa guri ya yamutse. Kawai sai wannan gunkin ya kwarma ihu, ya zabura, ya riƙa amfani da mashin hannunsa yana tsiri kuma yana tsire mutane. Ya sa gatarin da ke hannunsa na hagu yana faskare kawunan al'umma. Ganin haka ne da ɗan uwana Shirem muka ɓarka ihu, sannan muka zare takubba muka afka wannan gunki da ya rikide ya zama wani zabgegen dodo danƙari. Ai ko da dodon ya gan mu sai ya yi wani ruri, ya daina hallaka jama'a, ya nufo kanmu tamkar da tsohuwar gaba tsakaninmu. Mu da shi muka kacame da yaƙi tamkar yaƙin ƙarshe. Wani abin da ya ba mu mamaki ne ɗan uwana shine duk da jarumta da ƙarfin dantse da muke taƙama da shi game da iya sarrafa makami, sai muka raina kanmu a hannun wannan dodo. Domin sai ga dodon ya yi mana jina-jina, sai da ya karya ni a kafaɗa, ya karya ɗan uwana Shirem a ƙafarsa, ya yi mana yanka sama da goma goma. Wannan dodo ya kusa hallaka mu, domin sai da ya gurfanar da mu a bisa gwiwominmu, sai da ya ƙare mana kallo, kana ya zub da wasu tagwayen hawaye na takaici, ya ɓarka ihu, ya ɗaga takobinsa mai taken gaya ma jini na wuce, ya kawo mana wani bahagon sara. Tabbas ni da ɗan uwana mun sallama cewa mun mace, amma sai muka ji an wawushe mu an yi sama da mu. Ko da muka buɗe idanu sai muka gan mu a rungume a hannun wani shirgegen aljani yana tsala gudu da mu a sararin samaniya, inda ka san walƙiya haka muke wuce manya-manyan taurari kamar duwatsu. Sai da aljanin ya yi tafiyar kwanaki 3 a sama, sannan ya sauka a wani falalen dutse. Bai ce mana komai ba sai da ya yi mana magani na tsawon sa'anni 9. Bayan mun dawo hayyacinmu ne muka tambaye shi waye shi, kuma wane ne wannan shaiɗanin da ya so hallaka mu, sannan shi kuma me yasa ya cece mu. Yayin da aljanin nan ya ji tambayoyin da muka jero mai, sai ya daka mana tsawa ya ce, mahaifiyarku bata ba ku labarin gwagwarmayar da mahaifinku ya yi ba, sannan bata sanar da ku gabar da ke tsakaninsa da sarki Karda, wanda sai da suka gwabza yaƙi mai tada hankali a ƙarshe suka yi mutuwar kasko ba. Ta sanar da ku cewa akwai ɗan sarki Karda, wato Yarima Guzal, dodo ɗan dodonniya, zai farmaki rayuwanku domin ya ɗauki fansa kuma ya cika wa mahaifinsa burinsa da ya mutu bai cika ba. Amma sai kuka ɗauki zancen mahaifiyarku a banza, kuka saki jiki, kun ɗauka babu wani jarumi daga jinsin mutum ko aljan da zai ja da ku. To ai kun gani da idanunku wannan dodo ya ƙure muku tunani kuma ya daƙushe muku zarranku, domin ba don na zo a kan lokaci ba da tuni kun mace a hannunsa. Ya daga murya ce, kuma ku sani shine dodo Guzal ya yi rantsuwa da gawar mahaifiyarsa sai ya kashe ku a duniyan nan, kuma ba za ku iya ja da shi ba, domin ya ninka ku a jarinta sau 1000, sannan ya ninka ku a hatsabibanci sau 1000, kana kuma ya ƙere ku abokanci sau 1000. Kai, aljani ya ce, a komai da kuke takama da shi to fa ya ninka ku sau 1000.
Na kalli aljani ce, mun ji bayananka kuma mun yadda, amma kai waye? Aljani ya ce, suna na Dirgam, kuma ni hadimin mahaifinku ne a lokacin yana raye. Na ce da shi, to wace hanya za mu yi mu kashe wannan dodo? Aljani ya kwalma ihu ya ce, har abada ba za ku iya ba. Kawai shawarar da zan ba ku, in kun ji kun bi, tabbas zai yi wuya dodo Guzal ya samu damar hallaka ku. Ɗan uwana ya ce, wace shawara ce? Aljani ya ce, ya zama dole ku rabu. A fusace na ce, kamar yaya kuma me kake nufi? Aljani ya ce, ina nufin kada ɗan uwanka ku yi nisa da juna, kada ku yadda ku zauna a guri guda. In kuka yi hakan za ku tsira. Ɗan uwana ce, to menene hikiman hakan? Aljani ya ce, dodo Guzal ya yi rantsuwa kuma ya ɗau alwashin cewa ba zai taɓa kashe ku ba sai kuna tare. To ku sani ba zai taɓa karya wannan alkawarin ba, zai ta bibiyar rayuwanku kuma sai zai ta wahalar da ku, amma fa ba zai taɓa kashe ɗayanku ba face ku biyun, kuma a rana ɗaya a lokaci guda. To matuƙan kuka rabu da juna har abada ba zai kashe ku ba har ya gaske ajalinsa. Har na daka tsalle na ce, babu abin da zai raba ni da ɗan uwana sai dai mutuwa. Amma sai ɗan uwana ya tausasa ni ya ce, a ɗan uwa, ina amfanin mutuwar mu? Kawai mu bi shawaran aljani mu rabu, ko ba komai muna sa ran wataran mu ga ajalin dodo Guzal a gabanmu ta yadda za mu dawo mu zauna a tare. A daidai nan ne Boka Ruhan ya fashe da kuka, ya dubi Jamila da Rauda ya ce, to abokan tafiya, ku sani tun daga ran nan da muka rabu da ɗan uwana ba mu sake haɗuwa ba, yau shekara 40 kenan da rabuwanmu. Gashi kuma za mu riske ajalinmu a tare. Zamila ta ce, to amma ka san cewa in dai ka kusanci ɗan uwanka dodo Guzal zai bayyana ya kashe ku, me yasa ka taho da mu? Boka Sharin ya ce, so nake in cika muku burinku na son jin cikakken labarin tsakiyar duniya da sarakunansu, ta yadda za ku fuskanci sarauniya Gajima Rauda tare. Rauda ta ce, kai kuskure, gashi za ka gaske ajalinka. Sahir ya ce, a'a mama, ba zai mutu ba, sai dai dodon ya mutu. A tsorace boka ya ce, a'a Sahir, kada ka kusanci dodon nan, domin kuwa za ka mutu. Lokacin da Sahir ya miƙe yana cin alwashi, to a wannan lokacin ne boka Shuraim ya fito a guje, jikinsa duk jini, babu wani guri da jikin shi babu sara ko suka. Duk da haka gudun ceton rai yake, yana gudu yana faɗuwa kuma yana miƙewa, inda jama'a ke bangaje shi su ma suna ta kansu kayya. Aiko da boka Ruhan ya ga ɗan uwansa a cikin wannan mummunan hali wacce ke tsakankanin mutuwa da rayuwa, sai ya kwarma ihu ya zabura ya nufi ɗan uwansa a guje ya rungume shi yana ɓarka kuka. To a lokacin ne dodo Guzal ya bayyana, ya fito daga cikin birnin yana tattake mutane kuma yana feshin wuta kamar kalmami, haka yake ƙone al'umma. Amma da ya arba da boka Shiren da ɗan uwansa boka Ruhan, sai ya dakata ya ƙura musu idanu ya tabbatar su ne. Kana ya taƙarƙare ya kwarma ihu ya ɗauki ƙirjinsa da hannayensa a fusace ya nuna su da yatsarsa ya ce, kai tsinannu, kun ɗauka za ku iya tsere min ne? Lallai ku sani in dai na yi rantsuwa to bana kafara. Ya bushe da dariya, ƙarshe ya ɗaure fuska ya zaro wani gatari wanda girman gatarin ya yi girman wata ƙatuwar bishiyar kuka, ya daka ma Rohan da Shuraim tsawa ya ce, kai tsinannu, kun gama guje-gujenku kuma gashi yau kun shigo hannuna. Tabbas yau sai na cika alwashina a kanku. Zan kashe ku a tare in ɗau fansar mahaifiyata, sannan in cika wa mahaifina burinsa. Ya ɗaga gatarinsa sama ya girgiza, ya ɗaga murya ya ce, kai, a yau wane ne ya isa ya ceci rayuwanku? Kawai sai Sahir ya amsa ya ce, ni ne, ni ne nan zan ceci rayuwansu kuma ni ne ajalinka tarfa. Dodo Guzal ya ɓarka ihu ya dubi Sahir ya gan shi matashi ne mai kyakkyawan sura, tabbas akwai alamun jarunta a gunsa, amma dai ya yi ƙanƙanta. Sai kawai Dodo Guzal ya kama babbaka dariya, ƙarshe ya ɗaure fuska kana ya daka wa Sahir tsawa ce, kai yaro, maza ka kama gabanka kada ka mutu da ƙuruciyarka, ka koma ga iyayenka domin za ka yi musu amfani gaba. A fusace Jamila ta daka ma Dodo Guzal ɗa ce, kai wawa, ka ɗauki abin da wasa ne? To ka sauya tunani, ni ce mahaifiyarsa, amfaninsa a gare ni shine ya kashe ka. Oho, ai kalaman Jamila sun ƙona ma Dodo Guzal rai, tabbas ya tsani mace ta yi masa tsawa. Kawai sai ya busa mata wani iska, take iskan ta wawashi Jamila ta yi sama da ita, ta yi jifa da ita, inda ta riƙa wuri-wuri a sama za ta haɗu da wani ƙaton dutse. Shaura ƙiris sai Sahir ya nuna ta da yaɗa, take ta tsaya cik a sama, sannan ya riƙa motsa hannunsa a hankali yana ƙasa Da yatsarsa. Take ita ma Jamila ta riƙa yo ƙasa sannu a hankali ta dira a ƙasa cikin ƙoshin lafiya. Ran Dodo ya ɓaci domin bai taɓa yunƙurin hallaka wani halitta bai yi nasara ba, sai ya harzuƙa ya ƙara hangame baki, take harshensa ya zazzago ya riƙa ƙara tsawo yana tunkaran Jamila. Shaura ƙiris harshen dodon ya tamke wuyar Jamila, sai Sahir ya nuna harshen da yatsa, wani ƙaƙƙarfan haske ya fita a hannunsa ya je da kitse nan harshe, take harshen ya kama da wuta. Dodo ya kwarma ihu ya janye harshensa, sannan ya mai da kallonsa ga Sahir ya ce, "Kai tsinanne, ka sani tsafi gado na ne, jarumta a jini na ta take, galaba da cin nasara ɗabi'a ta ce." Ya nuna Dodo da tsinin mashi ya ce, "Tabbas yau sai ka mace mutuwar wulaƙanci." Sahir ya ɗaga murya ya ce, "Kamar kare haka zan kashe ka in jefar da gawanka a kwararo." Ai tsabar hasala Dodo Guzal ya kasa mai da martani, kawai sai wata shafceciyar takobi ya zaro ya tunkaro Sahir yana taka ƙasa tana lotsawa. Haka shi ma Sahir ya zaro wani dogon mashi jajere tunkari Dodo Guzal, suka yi wata irin haɗuwa ta haɗa bibai. Tabbas idan gwani da gwani aka haɗu a filin daga, lamarin na ba da citta, sannan yana jijjiga zukata, domin yaƙi ne Dodo Guzal da Sahir irin na manyan ƙwari, miyagun kai sara da suka suke kai wa junansu game da jarraba ƙofofin tsafi tabɗijam. Tabbas Dodo Guzal ya gamu da gamansa, domin duk da girmansa sai da Sahir ya zube masa alaƙaƙai. Tsawon sa'a 2 cir suna gwabza yaƙi, amma babu mai alamun nasara. Ƙura ta haɗu ta sama ta mamaye da filin da suke fafatawa. Yaƙi ya zamo turnuƙu faɗan iblisai, yaro bai gani ba balle ya raba. Nan fa hankalin Rauda, Jamila da shauran jama'a ya tashi, domin ba su san me ke faruwa a cikin wannan ƙura ba. Kai, kunnuwansu ne ke jiyo ihu da kururuwan Sahir da Dodo Guzal a cikinta. Can sai aka daina jiyo muryan Sahir, amma ana jiyo gurnanin Dodo a cikin baƙar ƙuran danƙari. Nan fa hankalin kowa ya tashi, inda kowa ya zuba ma ƙuran nan idanu yayin da take yayewa, inda Jamila da Rauda suka riƙa ƙwala ma Sahir kira, sam bai amsa ba. Ƙura ta ci gaba da toroko tamkar za ta taɓo sama, ba a jin wani motsi ko sauti a jikinta. Kawai tsabar duhun ƙuran ne ke yin sama. Wannan lamari ya jefa Rauda, Jamila, Boka Ruhan, Boka Shuraim, Sadauki Sajan da sauran jama'a cikin mugun ruɗani da kuma ƙazamin tashin hankali. Yayin baki ɗayansu suna tsammanin Sahir ya halaka a cikin wannan ƙura. Baki ɗayansu suka zira ma ƙuran idanu tamkar su faɗa ciki, amma suna tsoron abin da zai biyo baya. Kwatsam sai suka ji gundun Dodo Guzal, ƙuran ta fara lafawa tana ƙasa, sannan a hankali ta riƙa yayewa, haske na bayyana danƙari. Suka ƙara shiga ruɗani gami da ruɗewa lokacin da suka fara ganin Dodo Guzal a tsaye ƙiƙam ya ɗaga wani shafcecen gatari mai kama da reshen bishiya. Kai ya sa hankalinsu ya kuma tashi lokacin da ƙuran ta yaye baki ɗaya komai ya bayyana gare su, inda suka ga Sahir kwance a ƙasa cikin jini. Dodo Guzal ya take ƙirjinsa da ƙafarsa mai kama da reshen bishiya. Ai ko da Jamila da Rauda suka ga ɗansu a ƙasa dodon na yunƙurin hallaka shi, suka yi gunji a tare, suka zare takubba suka tunkari Dodo da niyyar ceton Sahir. Kayya, da sun san sharrin wannan tsinannen dodo, ai da ma ba su kusance shi ba, domin nuna su yayi da ‘yar yatsarsa yana kiran wasu kalaman tsatsuba. Kawai sai wata ƙaƙƙarfan iska ta motsa kamar ƙiftawan ido. Iskan nan ta wawushi Jamila da Rauda ta yi sama da su, ta luluƙa da su suka ɓace a cikin gajimare. Sahir ya kwarara ihu, dodon ya kuma take ƙirjinsa, sannan ya bushe dariya ya ce, "Kai yaro, ba fa zan kashe ka ba sai ka ga mutuwar iyayenka." Dodo ya ɗaga murya ya ce, "A gabanka zan ƙone su da wuta su ƙone ƙurmus, kuma ba abin da za ka iya." Dodon ya saɓi karanto wasu warkokin tsafi waɗanda shi kaɗai ya san me yake faɗa, ya nuna wani yanki, take wata gagarumar wuta mai ruruwa ta bayyana tana balbali da adaldala. Tsananin zafin wutan duk mahalukin da ke wannan guri yana jin ƙunanta. Dodo Guzal ya bushe dariyar mugunta ya kalli sama ya ce, "Ismail Ishwal." Kawai sai aka ga Rauda da Jamila wata sarƙa ta huda su ta haɗa su guri ɗaya ta ɗaure su tamau suna zurarowa daga sama, kuma babu inda za su jira sai a tsakiyar wannan wuta mai balbali da adaldala danƙari. Nan fa Boka Ruhan da ɗan uwansa Shirem suka fara tsatsuba da surƙulle don su dakatar da faruwar wannan al'amari.
Ko da suka ƙaraso ƙasa suka yi gumi ƙashirban, idanunsu suka yi jajaye, amma tamkar ma su ma daɗa jawo su nema zuwa wutan. Shi ko Dodo Guzal sai kwarara dariya yake yana ƙyaƙyatawa. Al'amarin Sahir kuwa, duk da yana tsakankanin mutuwa da rayuwa sakamakon ƙatuwar ƙafan Dodo Guzal da ke ƙirjinsa, to bai damu da kansa ba, kawai yana yunƙurin ceton rayuwar iyayensa ne da suke dab da faɗawa wutar tsafi. Ko da ya ga shaura ƙiris Jamila da Rauda su tsunduma wutar, sai ya kwarara ihu, ya rintse idanunsa da kuma tafukan hannayensa hagu da dama, ya saɓi karanto wasu kalaman tsatsuba. To, wasu kalaman tsatsuba kuma yake karantowa oho. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan karatu na littafin Rai da Ajali, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.